Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu gunda zamu je kai tsaye zamu nuna maka yadda zaka sauya muryarka a WhatsApp ta koma kamar na mace ko na yaro ko na irin maza masu babban muryar nan, ko kuma irin fasting, ma'ana ta yi sauri, ko ta yi slowly, ma'ana ta yi tafi a hankula muryarka. So za ka iya canza muryarka dai adadin yadda ka ga dama a WhatsApp. So amma ba kowane abin da ya kamata ku sani shine ba kowanne WhatsApp ne yake yin wannan exchanging voicing ɗin ba. So kamar irin su business WhatsApp, irin su ma WhatsApp Messenger, gaskiya ba sa yin wannan abun. Kaɗai wayanda suke yin wannan abun shine irin su kamar GB, kamar su Mo, kamar su FM WhatsApp, to duk suna yin wannan exchanging voicing ɗin. So misali, amfanin wannan abun gaskiya yana da yawa, saboda ko da kai baka ra'ayin yin voicing ka canza murya, to ya kamata ka san wannan. Saboda mene? Saboda wani lokaci zaka iya jin muryar mace kuma kila ba macen bane, namiji na dan wanka ke ma magana da muryar mata. Kila ma a dan yi requesting kati, ka dan tura mai da charge card a matsayin mace, kaga dai ka cutu. So amma dai yayin da ka san wannan sirrin, kaga kenan kana da damar sanin cewa kila ko da ka ji muryar mace a WhatsApp, ba lallai zama ingantacciyar macen bace, sai idan ka san ta dama reality haka. So gaskiya ya kamata mutum ya san wannan ko don kiyaye kai daga faɗawa tarkon wasu 'yan daudin. So misali, yanzu idan kana buƙatar kamar kai mai amfani da GB WhatsApp ko FM ko Mo WhatsApp da sauransu, idan kana buƙatar ka canza muryar ka, misali da farko yanzu bara mu je cikin WhatsApp kai tsaye. To yanzu muna cikin WhatsApp, alhamdulillahi. Kafin mu je mu yi murya, ya kamata mu buɗe network domin yin abin yadda ya kamata. So yanzu muna cikin WhatsApp. So yanzu misali idan kana so ka tura wa wani saƙon muryar ne, ko kuma kana so ka yi a group ne, duka ɗaya ne. So amma dai yanzu tunda ana abu ne na gwaji, yanzu bara na shiga wannan number, so sai na gwaji a kanta. Yanzu misali muƙaddara na shigo nan, kuma wannan shine nake so na tura wa wannan recording nawa. So idan kuma ina so in canza muryar ya zama muryar ba muryata ba ce, so sai ka zo saman nan wajen ɗigo nan guda uku, sai ka danna. So idan ka danna yanzu, kaga kamar yadda kake gani ya baka options da yawa ga su nan. To abin da zaka zaɓa a ciki shine voice changer, voice changer. To idan ka shigo yanzu, gashi nan duk wannan jerin da kake gani jeri ne na muryoyin mutane daban-daban, ga su nan da yawa, irin su robot, baby, nigga, deep, drunk da sauransu dai, fast da underwater, slow motion. So duk gasu nan dai, duk wanda ka ga an rubuta a nan, to wani abu ne mai zaman kanshi. So sai ka zaɓa. Yanzu misali bara na ɗauki guda ɗaya daga cikin wayannan muryoyin na yi shi domin ku ji hakikanin yadda abin ke tafiya. Yanzu na zaɓa wannan. Idan ka zaɓa wanda ya ma a ciki, to ba wani abu za ka yi ba, kawai sai ka yi back. Idan ka yi back, to a yanzu ne za ka yi recording ɗinka bayan ka zaɓi muryar da kake so, ba wai kafin ka zaɓa ba. So yanzu bara ɗan yi voicing ko da na 5 second ne domin mu gani ko a exchanging muryar da na yi ya yi. So alhamdulillah, yanzu na ɗan yi mana ɗan gajeren voicing domin mu kunna mu ji yanayin yadda abubuwan suke tafiya. Bari mu play.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. A barkanmu da sake kasancewa tare da ku.
So kun ga wannan ya koma kamar murya irin baby haka, baby girl haka, kamar ƙaramin yaro. Gashi nan dai wani iri na ɗan matse muryar. To wannan zai baka damar dai yadda kake so ka canza muryar ka ta koma, insha Allah za ka iya sauyawa, ko ta yi sauri, ko ta yi slowly, ko ta yi mace, ko ta yi namiji, ko ƙaramin yaro, ko tsoho, ko irin dai babban muryar nan irin na basawan nan dai haka. So wannan shi ita ce hanyar da zaka iya sauya muryarka a WhatsApp. Alhamdulillahi, abinda bidiyon mu ne ya kunsa kenan. Amma muna dai daɗa tunatar da ku cewa duk wanda bai mana subscribing ba, please ya daure ya mana subscribing, domin kuwa wannan subscribing ɗin fa yana matuƙar taimaka mana wajen kawo muku ingantattun bidiyoyi, domin kuwa hakan ne yake bamu damar sanin cewa kuna tare da mu. A kar ku manta kuma ku mana liking ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, domin kuwa liking ɗin bidiyo yana matuƙar taimakawa wajen isar shi zuwa ga sauran al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.